Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na 6. A hankali wutar ta fara yin yawa har ta yi sama, nan aka lura da gobara a ɗaya ɓangaren asibitin da ba a zuwa, saboda ko gama sa ba a yi ba. A take aka fara kiran fire brigade saboda ganin wutar na ci sosai. Ko da Sunana suka dawo suka sanar da Zaki, take gane gawar Jeje ce a gurin. Na hankalinsa ya tashi suka fara kashe wutar, yana jin kamar ya shiga ciki ya fiddo gawar Jeje. Gurmus wutar ta cinye gurin, ba a samu ciro gawar Jeje ba sai asuba, inda gawar ta cinye ba a gane sa ga baki ɗaya ya canza. Gawa ɗaya suka gani suka tabbatar Jeje ne kawai kenan a ciki, suka kunna wutar. Sabon kukan baƙin ciki na zuci Zaki yayi, zuciyarsa na ɗaukar raɗaɗin rashin Jeje. Kallon ƙonanniyar gawar Jeje yayi ya rintse idanuwansa da suka yi jazir, yana jin zafin zuciya. Don kuwa ya tabbatar da wannan kisar wulaƙanci ce aka yi wa Jeje. Don kuwa dole akwai abin da ke ɓoye, tunda aka ɗauko gawar aka kawo nan aka ƙona. Ido jazir ya ɗago ya kalli Sunanu, murya can ƙasan maƙoshi, ya ce, "Ku shigo da mota, a sa gawar mu je, da safen nan za mu yi jana'izarsa. Asibitin kuwa duk securitinsu da ma'aikatan da ke cikinta ku sauya musu kamanni." Nan kuwa suka rufe ido suka hau duka da fasa duk wani abu da ke asibitin, wanda ya sa jama'a suka fara guduwa don tsira da rayukansu. Don kuwa tuni gurin ya kaure da ihun sare-sare da duka. Shi kuwa haka suka dawo gida da gawar, lokacin har gari ya yi haske sosai. Duk wanda ya ga gawar Jeje sai da imani ya sake kama sa. Nan 'yan anguwa suka dinga hallara cikin jimami da tausayi tare da yi masa kyakkyawar addu'a, don kuwa kowa ya kaɗu da faruwar wannan al'amari, musamman Zaki da ya kasa kuka sai jazir da idanuwansa suka yi, sai jijiyoyin ƙarfin jikinsa da suka firfito a damtsen hannuwansa da kansa, saboda tsananin nauyi da ɗacin da zuciyarsa ke masa. A yau duk wani mai tashin iskanci ya shiga taitayinsa, don kuwa kada ƙaddara da tsautsayi ta kai ka kutsawa huruminsa. Cikin gidan ma sosai suka tausaya wa Jeje, musamman Nadiya da ke kuka sosai, saboda Jeje shine mutum mafi kusa da ita, mai yaye mata kewar kaɗaici da damuwa, don kuwa shine yafi kowa bata kulawa. Shine mai zaunawa ya yi ta yi mata fira, duk da bata iya basa amsa, amma suna jin daɗin firarsu. Shine take yi wa kallon ɗan uwa mafi kusa da ta bawa muhimmanci a rayuwarta bayan babanta da Zaki, sai dai a yau ta yi rashinsa a daidai lokacin da take buƙatarsa. Ko don yadda za ta fuskanci wannan aure da aka haɗa da wanda bata ko cikin duniyar gabansa. Wani ɓangaren kuwa Zaki take yi wa kukan saboda ta san yana cikin ƙunci mai yawa na rashin Jeje, tunda ta san waye Jeje a gurinsa. Bata taɓa ganin abin da Zaki ya fito ya nuna wa duniya tsananin ƙauna da son da yake masa ba bayan Jeje, don haka ta san yau yayi babban rashin da zai ringa ƙuntata zuciyarsa. Ƙarfe 9 aka yi jana'izar da ta tara ɗimbin mutane, har da Dikko Dilla da ɗansa, tare da ɗimbin securities ɗinsa aka watse. Babu wani zaman gaisuwa da Zakin ya yi, duk wanda ya gaisuwa wucewa yake yi, saboda Zakin ko ƙofar gida bai zauna ba, yana cikin ɗakinsa. Saboda tsananin ciwon kai da yake fama da shi ko hayaniya baya so. Shi yasa yau ko iya Talatu bata saki dabbobinta ba, saboda ma kar su dame sa da kukan akuyoyi, yanzu a yi mata waje da su. Kawun ne ma suka zauna a ƙofar gidan shi da su Malam Idi suna karɓar gaisuwa. Duk da yawanci ire-iren mutanensu ne masu wando a saɓule da ɗinkin sare-sare fuska, su ne masu zuwa gaisuwar. Kuma duk wanda ya zo ya yi sai ya miƙe saboda rashin ganin sarki a gurin. Nadiya har dare bata hangi fitowarsa daga ɗakinsa ba, sai ta ƙara jin zuciyarta na nauyi, musamman tunowa da dajeje na nan ba zai bar sa da damuwa ba, da yanzu ya bi sa ya ji lafiyarsa ko kai masa abinci. Tana bakin gurin wanke-wanke tsakar gidan, tana alwalar isha'i, ta ji motsin fitowarsa daga ɗakin, saboda ƙofar ɗakin da ta jiyo ƙarar an buɗe. Zuciyarta ta fara bugawa da sauri, take hannuwanta suka ɗan fara rawa. Ta kasa motsawa tana jiran jin ina yayo, saboda so take ta tashi ta bar gurin, tun kafin ya ƙara so ya rage zafi a kanta. Cikin gidan yayo jikinsa sanye da tirikwata da vest black, sai towel a hannunsa da kwandon kayan wankansa da fitila kasancewar babu nepa. Tana daina jin takunsa ta haɗiye miyan fargaba tare da miƙewa tsaye tana ƙoƙarin daidaita numfashinta da ke fita da sauri. Ta juyo kanta a ƙasa ba tare da ta kalli fuskarsa ba. Ta nufi bucket da ke gefen drum na ruwa, ta fara zuba masa, hannuwanta na rawa, saboda ta san abin da yake nufi da tsayuwar. Dama ta saba, ko ita ko Jeje ne masu masa wannan aikin. Tana gama zubawa ta ɗauka ta kai har cikin bayin, ta ajiye za ta fito shi kuma zai shiga. Ta yi saurin matsawa gefe daga ciki. Dattiya ne ya shigo gidan da fitilarsa da ta ji sabbin batir saboda haske.
Ya hango abin da ke faruwa, ya zare ido da ƙarfi, take ji hankalinsa na neman tashi. Sami ya mamanta da cewar Nadiya matar zakin ce yanzu. A diririce ƙara wa fitilarsa haske, murya a zabure yana cewa, "Ke Nadiya, me kike yi a gurin? Maza, bar gurin nan, zo nan ki wuce ɗaki kafin na karya miki ƙafafu." Yanda ya maganar ya sa zaki juyowa ya kalle sa, saboda sosai sautin tsoron haɗuwar tasu ta fita a muryarsa da kuma ruɗewa, wadda bai taɓa ganinsa da ita ba. Ba tare da ta ɗago ba, sumu-sumu ta fito ta wuce ta gaban baban, ta shige ɗaki, ƙafafuwanta na ci gaba da rawa. Baban ya bi ta da harara yana jin wani irin takaicin ganin su a keɓen. Shi dai wallahi ya ga ta kansa da zaki a rayuwarsa, ko ta kansu bai bi ba, daga ita har uban nata. Ya rufo bayin yana zare vest ɗinsa. Washe gari tun da safe ta hawa ayyukan gidan kamar yadda ta saba, har ta gama ta fara wanke-wanke. Tana gab da gamawa ta ji motsin fitowarsa daga ɗakinsa. Take ta fara duburcewa tana ƙoƙarin ci gaba da aikin. Sai dai jin muryarsa a bayanta yana waya da Alai Dikko ya sa ta ƙara sarkicewa. Har ba ta san lokacin da ta ɗaura hannunta da ƙarfi ba kan wuƙa ta cike ta. Take jini ya fara fita. Ta yi saurin dafe gurin har lokacin hannuwanta rawa suke yi. Rintse idanuwansa ya cikin takaicinta, tare da datsewar cikin tsawa ya ce, "Tashi ki bar nan kafin na taka wuyanki, wawuyar yarinya." Da sauri ta miƙe, jikinta na ɗaukar rawa. Ta nufi ɗaki ta shige da sauri tana sakin hawayen da take riƙewa na azaba da kuma tsoronsa. Dattiya da tun da ya ji muryar zakin ya taso da ƙarfi daga kwancen da yake, ya laɓe yana kallon abin da ke faruwa. Dan ga baki ɗaya yanzu ya rasa nutsuwar zuciya idan zaki na kusa da Nadiya. Sam har cikin ransa baya son su keɓe ko yaya ne, dan kar zaki ya kai sa ya baro. Zaki na lura da shi, ya ja ƙaramin tsaki tare da fasa ɗiban ruwan burosh ɗin da zai yi, ya fice, saboda haushi da takaicin dattiyan da kuma Nadiyar. Da Jeje na nan, da yanzu bai shigo ya ga wannan abin takaicin ba. Kwana 7 kenan da rasuwar Jeje, tuni aka fara mantawa da shi, aka hau harkoki, sai dai zaki da mutuwar take zaune daram cikin ransa, don kuwa har yanzu yana son gano abin da ya faru, musamman da Ale Dikko bai ce komai ba game da muguwar barnar da aka yi wa asibitinsa, sai ma sake ƙarfafa masa da yake yi game da al'amarin. Nadiya kuwa duk wani kyalli da lallen amarci ya goge, aka ci gaba daga inda aka tsaya na rayuwar gidan. Tana nan a yanda take da yin duk wani aikin gidan na iya Talatu, sai dai yanzu da aikin gidan suka ɗan ƙarar mata saboda abubuwa da dama da Jeje ke yi wa zakin, ita ce ke yi yanzu, kamar kai masa ruwan burosh har ƙofar ɗakinsa kullum da safe, sai zuwa fito da plate ko kular abinci idan a gidan ya ci abinci. Shi dama aikin kai ruwan wanka ta saba tuntuni tun umman su nan. Dattiya kuwa tuni abin duniya ya ishe sa, sosai ya saka musu ido duk yanda ya ga ta nufi ɗakin kai wani abu yake zuwa daga bakin soron ya tsaya yana wayar ƙarya da ‘yar tekno ɗinsa da kis ɗin duk sun goge, har sai ya ga ta fito ko kuma ya azazzale ta da kira. Idan kuma zakin ne ya shigo, haka zai dinga ware ido a kansu har sai ya ga ya fice. Har wani ya mutsewa ya yi saboda ɗaga hankalinsa da ya yi, wanda kullum sai ya tsine wa uban da ya yi wa Rukayya cikin zaki, dan kuwa ba dan bala'in su ba da yanzu tana gidan mijinta Bello bai da wannan fargabar. Cikin takaici iya Talatu da ke zuba ɗan gwam ɗin gyaran takalmi a cikin matsin da take haɗawa na kayan mata, ta ce, "Wannan halin da ka ɗauka, gwara ma ka ajiye sa, dan ban ga dalilin wani kasawa da tsarewa ba. Ka san ba ka son su keɓe, ka ɗaura musu aure? To ni dai kar gurin ɓare-ɓarenka ka faɗa min kan saƙe-saƙen da na shanya na yin tsimi." Katse ta yi da cewa, "So kike in saka ido ya fake da aure tun yanzu ya lalata min yarinya? La ha'ila dattiya, daga maula kuma sai saninka duk ya ɓace? Ni Talatu yau me zan ji daga bakinka? To kaga, tun wuri ka aje wannan maganar, don kuwa idan zaki ya gama warwarewa daga jimamin rashin Jabiru, ya gano wannan abin da kake sakawa a ranka game da shi, to fa za ku koma wa halin ne. Shi baya ragar maka, kai kuma baka riƙe tsufanka. Amma ina maganar an ɗaura aure kuma wata maganar baka son keɓewar su na fitowa." Kallon takaici ya mata cikin ciwon ran da bai sanya zai yi da shi ba. Ya ce, "Wallahi ni dai an cuce ni. To wallahi ba zan yarda na zuba ido ina ji ina gani na gama guje-gujen gujewa haɗari da 'yan ta'adda ba, na zo na ƙare da jika daga tsatson sarkin 'yan ta'addan ba. Idan shi sarki ne a dabanci, me kike tunanin za a haifar min? Sai wanda zai raba ni da kafafuwana. Kin ga ya ƙarasa aikin da ubansa bai ƙarasa ba." Kallon uku kwata ta masa, tana ƙara wa ɗan tsimin ta gom. Ta ce, "Sai ka raba auren tun da baka son samun jika, kar ka zo ka ishe mu da wannan leƙe-leƙen." Miƙewa yayi yana cewa, "Ki bar zancen nan kar na kuma jinsa. Aure kan dama ai raba su zan yi, na samo mata mijin da bai da tsoro, ba kamar wancan lusarin ba Bello." Ficewa yayi daidai lokacin da zaki ya fito bayi daga wanka, kuma dukkanin zancen su ya ji, ya girgiza kai, saboda takaicin zancen wai shine zai tsaya lalata ya. Ƙaramin tsaki ya ja yana ficewa, daidai tana fitowa za ta wanke hannu, babu ko ɗan kwali a kanta. Cikin idanuwansa nata idanun suka sauko ba zato. "Ke, Zo nan. Muguwar faɗuwa gabanta ya yi, ta ɗan ɗago ta kalle sa ta ga fuskar nan a tamke ba wasa, ya juya ya nufi ɗakinsa. Hijabinta ta jawo ta saka, jikinta na sanyi, ga tsoro da fargaba fal cikin ranta. Ta juya ta kalli gefen da iya Talatu ke zaune, ta ga ko ɗagowa ta kalle ta ta ƙi. Ta wuce ta bi bayansa, kafafunta na ɗan ɗaukar rawa saboda fargaba da tsoro, gashi baba baya nan, don kullum cikin mata kashedin zuwa ɗakin zakin yake ko keɓewa da shi. Sai da ta wuce iya Talatu ta ɗago ta bi bayanta da kallo, don tana lura da su, amma ta yi kamar bata san me ke faruwa ba. Dire robar hannunta ta yi da ɗan ƙarfi, tana cewa Allah ma ya sa ya yi mata ciki, ko za mu samu masifar ta rage. Idan ya ga yana shirin zama uba, idan kuma rabon wahala ne yake jiran mu kamar yadda Dattiya ya faɗa, Allah ya nesanta da shi. Amma wallahi masifa wallahi ni ma ta ishe ni. Duk wani tattalin arziki na kullum a karyewa yake saboda masifar zaki. Da ba dan Allah ya yi da farin jinin sana'ar samu ba, da tuni na kakkarye babu sauran jarin, da kuma tuni na bi bayan Dattiya a yawon ta zubar ɗinsa. Ita wallahi ma ringa cusa masa Nadiya za ta riƙa yi daga yau, tunda dama an ce duk iskancin mutum idan ya yi aure yana raguwa, idan kuma aka haifar masa ma dainawa yake yi. Su dai suna son zaki ya daina ta'addanci, ko za su samu su shaƙi iskan duniya hankali kwance. Duk da wani lokacin ba ƙaramin daɗi take ji ba idan ta fita. Duk anguwar da ta je in dai akwai 'yan banza sai sun taso sun gaida ta, ana cewa goggon sarki zaki ce. Sai dai kuma wallahi tana son ita da 'yan dabbobinta su sakata su wala a gidan. Duk da dai ta san ba inda za su a gidan za su tare, amma dai zai daina ba su gwale-gwale ko ma dai yaya ne. Nadiya kuwa tana isa bakin ƙofar ɗakin da ke sauran gidan ta tsaya, tsoronta na ƙaruwa, ta kasa shiga. Sai fargabar kar babanta ya zo ya ganta a nan ɗin take yi. Gashi ana hango ta waje tun da soro ne. Kamar daga sama Dattiya da ke zaune tare da su Malam Idi da su Malam Zailani a bakin masallaci, ya ga kamar idanuwansa na hango masa hijabi hijabi a sauran gidan. Ya haɗiye wani yawu ƙut da ƙarfi tare da miƙewa yana gyara zaman hularsa da ke kife a kansa kamar ya zura kwano, saboda bata da wata karyewa ko ɗan wani ƙarfin starch da hula ke da shi. Hankalinsa na sauran gidan, ya ce ina zuwa, bar na dubo wani abu cikin gidan yanzu. Ko gama kai ƙarshen zancen bai yi ba ya wuce yana ɗan sauri, don kuwa idan har Nadiya ce za ta shiga ɗakin zaki don ta ga baya nan, dukan tashi kisha gishiri zai mata, don wallahi ba zai yarda ya ƙare a 'ya'yan Turowe ba. Rukayya ta haifa masa a ce yanzu ma 'yarsa ta haifa masa? Ai kuwa ita ce. Ya faɗa yana ƙara sauri zai shigo, tun daga wajen yake cewa ke Nadiya, kar ki bari na iso na same ki gurin nan, wallahi dukan akuya zan miki idan na same ki a gurin, wuce ciki maza maza. A tsorace ta juyo jin maganar babanta, jikinta ya sake ɗaukar rawa. Ta juya da sauri za ta yi cikin gida, ta ji an riƙe hannunta da wani irin hannu da ya sa dukkanin jikinta zazzaɓi ya sauka, don kuwa take rawar jikinta ta ƙaru. Idanuwa cike da hawaye ta juyo suka yi ido biyu da zaki da ke riƙe da hannunta. Jikinsa ba riga, daga shi sai wani sabon tirikwata mai zanen sojoji a jikinsa. Daga gani bai gama shiryawa ba. Hawayen idonta ne suka tsinke suna gangarowa saboda babanta. Dattiya na shigowa sauran a fusace zai yi magana, zaki ya fisgo ta cikin ɗakin, dama labulen ɗakin koyaushe a sake yake. Wani irin tashin hankali ne ya ziyarci Dattiya, bai san lokacin da ya banke labulen ɗakin ba, zai shiga a masife. Jawo ta cikin jikinsa zaki yayi wanda ya sa kusan numfashinsu ɗaukewa a tare, musamman saboda babu riga a jikinsa. Gashi ita ma hijab ɗinta ta roba ce duk ta kwanta jikinta. Kasa ɗagowa ta yi, sai ƙoƙarin zamewa da take yi jikinta na rawar tsoron abin da ke faruwa. Shi kuwa zaki ko a jikinsa, ya matse ta cikin jikinsa tare da kallon Dattiya da ya yi mutuwar tsaye. Cikin izza ya buɗe baki ya ce wallahi taku ɗaya idan ka ƙaro cikin ɗakin nan, sai na mata abin da baka so a yau ɗin nan. Wani irin zafi zuciyar Dattiya ta ƙara ɗauka, cikin tsananin baƙin ciki da fushi ya ce na ji, to sake ta ta yi cikin gida. Bai sake ta ba, ya juya da ita jikinsa har bakin katifarsa ya sake ta, fuskar nan tamke ko kallon ta baya yi, ya ce ke kwanta a nan. Juyowa yana fuskantar Dattiya da idanuwansa suka yi kamar ruwa sun ciko a ciki, ya nuna masa ƙofa da ido, yana kai hannu kan zip ɗin wandonsa kamar zai cire. Da sauri Dattiya ya fito ɗakin yayo cikin gida, ko gani sosai baya yi. Yana kaiwa kusa da Talatu ya zube ya yi zaman ‘yan bori, tare da dafe kai ransa na suya. Ya ce wannan wace irin masifa ce Rukayya ta sani a ciki ta bar ni. Uban waye baban zaki? Don kuwa tabbas daga tsatson marasa kunya da mutunci ya fito. Wane kalar bala'i ne nake ciki? A gabana wannan ɗan yawon ta zubar ɗin ke taɓa min ya har yana cewa zai yi. Sai ya kasa faɗa ya juya zancen cikin fargabar abin da ke can yana faruwa a ɗakin zakin yanzu. Ji yake kamar ya je ya siyo maganin suma ya sa wa zaki, ya yi suman wata 2 bai tashi ba. Ita dai iya ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da aikinta tana cewa Allah ya ba mu jikoki masu ƙashin arziki da tagomashinsa, tunda dai gashi nan 'ya'yanmu babu mai shi.
Sai mu roƙa daga jikoki. Wani mugun kallon takaici ya sako mata tare da miƙewa a fusace ya bul da bokitin sauran tsiminta ya wuce yana zuba sabon masifa da kowa a gidan. Shimfiɗa tabarma ya yi a ƙofar ɗakin Zainab ya zauna yana mita babu inda za shi, sai ya ga fitowar Nadiya, don kuwa yau sai ya karya ta a gidan nan. Bai juya bai ɗauki rigarsa marar hannu mai hula ya saka tare da ficewa ba tare da ya nuna tunawa da ita a ɗakin ba. A hankali ta samu kuzarin sauke wani wahalallen numfashi bayan fitarsa. Zamewa ta yi ƙasa ta zauna tare da ƙanƙame jikinta da ke rawa har lokacin. Tsananin kunyar babanta take ji kamar za ta kashe ta. Ba ta san ta yaya ma za ta iya kallonsa ba yanzu. Tunowa ta yi da yaya zakin sai ta ji kunyarta da tashin hankalinta ya ninku, har tana sakin wani irin kukan rashin sanin abin yi. Shi kuwa yana fitowa, sanin tana cike ba da umarnin kar wanda ya shiga ɗakinsa. Duk da dama can idan ba shi ne ya aike su ba, ba sa shiga ɗakinsa. Zama ya cikinsu suka hawa ayyukansu har sai da Ali Dikko ya biyo ya ɗauke su tare da securities ɗinsa suka fita. Shi ma yaransa suka mara musu baya cikin tasu motar. Har aka fara kiran magariba bata fito ba, nan hankalin Datti ya sake tashi. Dan bai lura da fitar zaki ba, duk tunaninsa suna ciki. Zuwa lokacin dukkanin jikinsa ya gama yin sanyi, dan har wani mutuwa jikinsa ya yi. Don kuwa ya san yanzu komai da yake gudu ya riga ya faru. Sai dai Nadiya ta yi wa kanta, dan bata san gatan da yake son mata ba, ta shirin raba ta da wannan auren kaddara da yake yi. Miƙewa ya da ƙyar jiki a mace ya ɗauki buta ya nufi bayi don gabatar da alwalar magariba da aka gama kira. Yana fitowa bayi ita ma tana shigowa tsakar gidan a rarrabe da bango, kanta a ƙasa ta kasa ɗagowa ta kalli ko ɗayansu, sai hawaye da ke gangaro mata. Da sauri Talatu ta ajiye ɗaurin da take yi, tana yi wa Nadiyar kallon tsaf kamar yadda Datti ya yi mata, kafin ya ɗauke kai cikin ransa yana tsinewa Lagos ma ga baki ɗayanta da wa'inda ke ciki, tunda a can uban zaki yake. Shikenan zaki ya kai sa ya baro sa. Iya kuwa wata irin guda ta rangada tare da miƙewa da sauri ta nufi Nadiyar za ta kamo ta tayo ciki da ita. Datti ya fisgo Nadiyar cikin baƙin ciki ya tura ta. Ya ce, ni mahaifinki, na baki dokar rashin zuwa ɗakin wannan dangin Lagos ɗin. Kika take magana ta kika tafi, saboda kin raina ni ban isa ba ko? To tun da haka kika zaɓa, wallahi kin gama zama cikin gidan nan. Ki koma can gurinsa na bar masa, tun da ya koya miki kalar rashin kunyarsa da rashin mutuncinsa. Saurin zubewa ta yi ƙasa tana kuka tana girgiza kai da ƙarfi. Wani wawan marin takaicinta ya sakar mata, yana jin raɗaɗin abin a ransa, don kuwa bai so rayuwarta ta wargaje a haka ba. Ya so ta je gidan aurenta ta yi rayuwar aure kamar kowa, amma wannan rayuwar da zaki babu wani rayuwar aure a ciki, tunda a nan suke zaune a gabansu za a riƙa haifa musu jikoki. San bai hango ta yadda za su yi rayuwar aure a nan ba. Wannan abin ke ci masa rai, shi yasa ya yi ta gudun faruwar hakan, saboda za a yi ta nuna sa ana cewa a cikin gidansa ake, jikokinsa a ciki ake haihuwarsu, a ciki suke girma, ba wannan rayuwar ya so mata ba. Janta ya yi da ƙarfi ransa na ƙara ƙuna ya jeho ta sauran gidan da ƙarfi, daidai shigowarsa shi kuma ba zato ta faɗo ƙirjinsa. Kuka take yi sosai saboda tsoron ganin fushin baban da bata taɓa gani ba. Ta yi saurin barin jikinsa tare da durƙushewa gefe tana kuka sosai. Cikin ɓacin rai kawun ya kalle sa, ganin yadda yake ƙoƙarin shigewa ɗakinsa ko kula su yaƙi, kamar bai ga mai ke faruwa ba. Ya ce, ka gama ɗaure-ɗauren fuskarka da izzarka ta banza wanda babu ta inda ka gaji sarauta a nan, sai dai can ƙasar dangin Oduduwa. Wallahi ba zan zama wulaƙantaccen mutum ba da zai tara ku a gida ku ringa zuba min rashin kunya ba. Ga ta nan daga yau ta dawo ɗakinka, gwara na san ta tare zaman aure take yi, da in aje ta ina zagayen banza kuna nuna rashin kunyarku, gwara ku ƙarata can, kuma wallahi kace ba za ka zauna da ita a ɗakinka ba, to ku tattara ku bar min gidana, ku je can ku san nayi. Fara neman duburcewa yake yi saboda fararen idanuwan da zakin ya kafe sa da su. Fara rawar murya ya ga fargaba ga ɓacin rai, ya ce, eh, ka dai ji abin da na faɗa, ba za ku maida ni dattiyan banza ba. Wani malalacin murmushi zaki ya yi tare da kallon gefen Nadiyar cikin ko'in kula, ya ce, ke, tashi ki shiga ciki. Kasa tashi ta yi sai kukan da ke ƙaruwa. Cikin tsawa ya ce, zan karya miki kafafa. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi cikin gidan. Datti ya daka mata tsawa ya ce, wuce ɗakinsa, ai daga yau kin tare zaman aure zaki tunda kin nuna kin shirya. Kallonsa take yi tana tsananta hawaye ta juyo ta nufi ɗakin zakin, ta rakuɓe bakin ƙofa. Dogon tsaki ya ja tare da nufar ƙofa yana cewa, wallahi an dai cuce ni, ni dattiya. Shi kuwa shiru ya yi a gurin tare da rintse idanu ya buɗe ya juya ya watsar mata wani mugun kallo yana cewa, zaki min shiru a gurin ko sai na karya wuyanki a gurin. To fa, lallai ana gwarama. Shin wannan artabu da ke tsakanin zaki da dattiya yaushe zai ƙare? Sa'an nan ya kuke ganin za ta kaya tsakanin zaki da Ale Dikko Dilla? Domin fa tabbas an bar baya da ƙura.
Mu dai haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.